Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 26. Zulfatu, muna zaune gabansa ya kalli uwar gidansa ya ce, Fati, ke ce uwar gidana kuma ke ce ahalina. Na tabbatar ba za ki so abin da raina zai so su ba. Don Allah ga Zulfa, ki riƙe ta tamkar ƙanwarki. Da sauri ta ce, wace ce ƙanwartawa? Wannan karuwar farkar taka? Wacce kuka gama cin daduranku sannan yanzu ka ɗauko min ita wai matarka? Sosai maganar Anti Fati ta daki zuciyata, na kasa tsaye da hawayena har sai da suka fara kwaranya. A matuƙar zuciya Muhammad ya kalle ta sannan ya ce, hakika Fati ba kya cikin matan da ko da mazajensu sun aikata wani abu za su rufa musu asiri. Ba zan sake rantse miki kan wannan yaron ba nawa ba ne, ɗana ne, duk abin da zaki Fati ki yi, sannan kuma daga yau za ku raba kwana. Saboda haka ke ta kamata ki faɗa ba ni ba. Wani mugun kallo ta bi shi da shi sannan ta tofar da yawu tamkar daga ta ga abin da kyama ta ce, wa ni? Allah ya sitirta ni daga faɗawa halaka irin wannan, don ni tsakanina da kai ai sai an yi mana gwaji don ba za a shafa min cuta ba. A mugun firgice muka fara kallonta saboda mamakin furucinta. Da sauri Aliyu ya ce, Fatima, ko yarda da ni ko kada ki yarda da ni duk ɗaya suke, amma ki sani a duk sanda ka matsa akan wani abu ko kake zargi akan shi yana da wuyar samu, sannan ina son ki yi amfani da damar ki tun kafin ta Goje miki. Yana faɗar hakan ya kalle ni sannan ya ce, tashi mu tafi. Ban ce masa komai ba na bi shi ɗakin sa. Ina jin ta tana kwafa ta cewa, Allah sai na yi maganin ku dukkan ku, mugu azzalimi maci amana. Kalamanta suka bani mamaki sosai. Me yasa wai idan miji yayi aure sai ka ji matar tana kiransa da sunan mayaudari, maci amana, alhalin Allah shine ya umarce su da ƙara yin ɗaya har zuwa huɗu. Ya rungume ni sosai har muna jiyo numfashin juna. Ya daga hannuwana zuwa ƙirjinsa da sauri na zaro ido ina cewa, Daɗin Na'ima, me ƙirjin kake yi haka? Kada fa wani abin ya same ka. Na faɗa hakan ina mai zubar da hawayen tausayin kaina, don idan wani abu ya samu yaya shikenan na kaɗe, don shi kaɗai nake da shi a kaf duniya. Shine dangina, shine uwana da ubana baki ɗaya, bayan Muhammad ƙanina ban da kowa sai shi. Ganin na tada hankali na yasa yayi murmushi sannan ya ce, kin san wannan bugawar ƙirjin na me? A raunane na ce, a'a Daɗi. Sai kuwa ya zaunar da ni akan cinyarsa sannan ya ce, na san ki ne Hubbi. Dan duka na kaiwa ƙirjinsa sannan na ce, ni har ka bani tsoro ma. Na faɗa hakan cikin shagwaɓa. Daga nan labarin ya canja salo. Kamar kullum yau ma zazzaɓi ne ya rufe ni mai zafin gaske. Ina cikin bargo yana ɗan shafa min tawul ko jikin zai yi sauƙi, amma abin gaba yake ƙara. Na kalle sa da tausayin sa fal a raina na ce, Daɗi, kada ka damu kanka kaji, zan samu sauƙi, ka kwanta kaga gobe akwai aiki fa. Ƙara matsa ni yayi jikinsa sannan ya ce, ba zan iya barci ba Hubbi, zazzaɓin nan yana takura miki fa, saboda haka gobe za mu je asibiti. Watan ki kusan 3 fa kenan da aure, amma duk sanda aka jibance ki sai kin yi wannan zazzaɓin. Gaskiya ni a zamanin Fati ba haka ta yi ba, ko sati ma bata yi ba ta warke, amma ke sai rashin dauriya. Ya faɗa hakan yana godiya ga Allah da ya samu matarsa a cikakkiyar budurwa, wacce a wannan zamanin kaɗan ne waɗanda zaka same su cikakku haka. Ƙara shiga jikinsa ne cikin shagwaɓa na ce, to ba kai ba ne kullum sai ka rufe min baki. Yana dariya ya ce, raguwa kawai. Ya tashi a hankali ya ɗauko wata takarda a cikin sif ɗinsa ya ƙaraso inda nake ɗago ni sannan ya ɗora min takarda akan cinyata ya ce, Hubbi, wannan takardar fili na ce wanda na siya kwanan nan guda biyu, ɗaya na bawa Fati, wannan kuma naki ne. Kasa magana na yi, baki na ya fara rawa, na kasa ce masa komai sai ga hawaye masu zafi suna bin kunci na. Rungume sa na yi ina kuka, sai a lokacin na samu nutsuwa na fara magana. Dadi, hakika kai namiji ne wanda ya kamata mace ta yi maka dukkanin biyayyar da ta dace, domin kuwa irin ku ne mazajen da suke jin kan matansu. Babu abin da zan iya faɗa a halin yanzu, don kuwa ban ma san wata irin godiya zan maka ba. Dadi, na gode da kulawarka gare ni. Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Sosai na yi farin cikin irin godiyar da na yi masa. Ya ƙura min ido sannan ya ce, Hubbi, Allah Ubangiji ya sanya a wannan watan a ajiye bebi a wannan tatsitsin cikin naki wanda kamar baki sanya mishi abinci ba. Murmushi kawai na yi muka ci gaba da hirar mu har bacci mai nauyi ya ɗauke mu. Sassafiya na fara jiyo hayaniyar MD da kuma Anti Fati, sai zage-zage take min a ƙofar ɗaki tana cewa, akan wannan tsinaniyar yarinyar zaka zage ni? An gaya maka tsoron ka nake ji? To wallahi yau ba gobe ba sai na koya mata hankali, sai ta yi nadama zuwan ta duniya, shegiya yar mahaukaciya karuwa kawai mai bin ma. Tun kafin ta ƙarasa sharara mata wani wawan mari.
Har ni da kaina sai da na tsorata, na sauko daga kan gado da gudun gaske. Na fito falon na kalli Muhammad, daga shi sai gajeren wando da singlet, ita kuma da doguwar abaya baka da kuma hular bacci. Ga su Surayya da ƙannanta waɗanda aka shirya su don zuwa makaranta. Sai kuka suke suna ba Anti Fati da mahaifinsa haƙuri. Daga hannu zai ƙara wanka mata wani marin, na yi saurin riƙe hannunsa ina kuka ina cewa dan Allah dan Annabi Daddy, ka ƙyale ta dan Allah. Na faɗa hakan cikin shagwaɓa. Jikinsa yayi sanyi sosai. Ita kuwa Anti Fati sororo ta yi tana kallon halittar Ubangiji. Gashi na wanda ya sako har gadon baya, gashi daman daga ni sai kayan barci wanda Muhammad ya siyo min su kusan kala 20 masu masifar kyau da fitar da surar jiki. A take ta ji zuciyarta na mata wani irin mugun bugu. Dole ma Muhammad ya wulaƙanta ta kan wannan yarinyar, jikinta kamar na jarirai, maganar ta ma kaɗai abin ayaba ne. Lallai ya zamar mata dole ta tashi tsaye kan wannan yarinyar, don ta tabbatar idan ta ci gaba da zama a haka nan gaba Muhammad huli zai yi mata da kaya waje. Tuni ta fara ihu kamar ƙaramar yarinya, tana shafa kuncinta tana cewa ni kada ka kan wannan 'yar mahaukaciyar ko wallahi daga kai har ita sai kun yi nadamar sanin junanku, sai kun fuskanci ɓacin rai mafi muni a rayuwa. Da sauri na kankame sa dan na ga ya ƙara yin kanta, musamman da ta kira ni da 'yar mahaukaciya. Wannan kalamin yana matuƙar dukan zuciyar Muhammad. Lallaɓa sa na yi muka koma ɗaki, sai kuka nake ina bashi haƙuri. Na kalli pink lips ɗinsa yadda ya ƙara yin jawur kamar me saboda ɓacin rai. Ita idanuwansa sun yi wani irin pink sosai na ɓacin rai. Jijiyoyin kansa sun tashi sosai. Ban san lokacin da na rungume sa ba ina kuka saboda sam na tsani ɓacin ran mijina dan shine farin cikin rayuwata. Anti Fati na komawa ɗaki ta zube akan gado tana sakin kuka mai tsayawa a rai. Lallai yanzu ne ya kamata game ɗin ya fara. Yanzu ne ya kamata ta nuna wannan kilakin yarinyar mai zubin turawa cewa lallai ta yaro kyau take bata ƙarko. Waya ta ɗauka ta kira Anti Zee ta ce kin san Allah Anti Zee, ko ki dawo ko kada ki dawo, gobe goben nan zan shirya zuwa wajen ɗan tsittu, don tunda Muhammad ya fara sanya hannu a fuskata a kanta komai ma zai iya goyo baya. Anti Zee ta ce dume duka Muhammad ɗin ya duka Muhammad ɗin yayi miki akan matarsa? A lallai Muhammad ya cika ɗan akuya kuma wallahi ya cancanci kowane irin hukunci, amma ki haƙuri har na dawo ɗin. Bayan ɗan tsittu akwai wani baƙin boka wanda na gano mana a nan ƙauyen Abuja, saboda haka zuwa babu fashi, kuma ya zama wajibi ki haukata wannan shegiyar ta wulaƙanta a wajen Muhammad. Sai a lokacin Anti Fati ta samu sauƙin zuciya da na jiki, ta ƙara jaddada irin wulaƙancin da za ta yi wa Zulfa. Zulfa wan. Sai a lokacin na dago idona ina kallon su lokacin da suka shige ɗakin. Ita wannan matar a ganina ita gaban Aliyu ce. Aliyu ne, saboda ni kyakkyawa ce kuma na iya wanka. Inda wannan ne ke sa miji ya so mace, da mata da yawa sun samu soyayyar mazajen su. Ina cikin wannan tunanin Barira ƙanwar Aliyu ta shigo, tana gani na a tsakar gida ta runtumo da gudu tana dariya tana cewa tashi mu je ɗaki, wata magana za mu yi. Na kalle ta nima da murmushi kan fuskata sannan na ce to Barira, wani labarin kika samo ne? Amma duk da haka ki fara zuwa wajen Ruqayya ku gaisa. Sai kuwa ta yatsa na fuska sannan ta ce wannan mara mutuncin zai gaisar? Kin san nan zuwa suka yi gidan Rabi'a, kin san matar wansu ce suka ci mata mutunci, zagi ta uwa ta uba, sai ni kuma yanzu in je gaishe ta, ai daƙiƙi shike maimaita aji. Na buɗe baki zan kuma magana sai kuwa na ji Ruqayya na cewa wani munafikin ne ya shigo. Da sauri Aliyu ya ce Da sauri Harira ta ce ki fito mana ki gani. Ita da baƙuwar suka fito tare. Barira ta kalle su sama da ƙasa sannan ta ce ai shiru shiru ba tsoro ba ne malama, da har kike tunanin za a ji tsoron ki dan kina auren yayana, ba hakan ne yake nuna da cewa uwata bace ba. Ƙanwar ƙanwarta in banda ƙaddara ma me yayana zai yi da ke? Ki kalli daman ki nan zaki ga cikakkiyar mace wacce ta cika cikakkiyar mace ba irin ki ba. Ruqayya ta wani shege da dariya sannan ta ce oh, wai wannan ce cikakkiyar macen? To ki tambaye ta in dai ta cika ita mace ce, mu fara raba kwana da ita daga yau, kuma idan ita ba bora bace ta zauna ga ta ga Aliyu. Tana faɗar hakan ta hanyar waje don raka baƙuwar tata. Sosai maganganun yarinyar suka dukar min zuciya har suka nemi dulmiya na a cikin taskon kogin tunanin tudun dafawa. Don kamar yadda ta faɗa ɗin, ni bani da matsayi a wajen Aliyu, sannan duk cikar halittata ban kai miji ya kalle ni da sunan mata ba. Na kalli Barira na ce don Allah ki daina biye mata kuna irin wannan, saboda ni take zagi a fakaice, wallahi ina raga mata ne saboda Aliyu. Yana da girman matsayi mafi ƙololuwa a cikin zuciyata, saboda haka ba zan yarda ta samu ƙofar da za mu dinga tashin hankali ba.
Don kin gani har yanzu a ɗosane nake a gidan Aliyu kamar jiran ƙiris yake. Barira ta dalla min wata irin harara sannan ta ce, haba Anti Zulfa, ke kike bawa mata kashi wallahi, ke kike nuna mata kina tsoronta, shi yasa har ta samu hanyar raina ki. Da kina ramawa wallahi bata isa ta yi miki rashin mutunci ba. Saboda haka idan zaki tashi tsaye ki ɗauki mataki, to idan kuma zaki ci gaba da zama yarinya ƙarama tana taka ki son ranta, bismillah. Ni dai bata isa ta hana ni zuwa gidan nan ba in dai har gidan yayana ne. Saboda haka ni yanzu ni da ita yanzu muka ɗaura, kuma wallahi abin da suka haɗu suka yi wa Rabi'atu sai mun rama mata. Da yanda suke tinƙaho matar yayan su ce, ni ma haka muke tinƙaho da ɗanbun mu. Saboda haka yanzu wasan zai fara. Kallonta kawai nake yi amma babu bakin amsa, don ni na san halin da zan shiga matuƙar na yadda muka yi faɗa da Ruƙayya, don daman ba son zaman nawa take a gidan ba. Ruƙayya tana rako yayarta soro ta ce, wai ni wannan Barirar ba ita ce ƙanwar Aliyu wannan bazawarar ba? Ruƙayya ta wani cono baki gaba irin na riƙaƙƙun marasa kunya sannan ta ce, ita ce fa mara kunya, shi yasa zaman gidan mijin ya fi ƙarfinta, shine ni ma take son ta kashe min nawa auren. Ni kuma wallahi bata isa ba, in har Aliyu mijina ne to sai dai ta kashe wata aure. Maman Al'amin ta ce, in dai har da gaske Aliyu baya son wannan balarabiyar to ya sake ta mana, ai ba dole ba ne, amma wallahi matuƙar yana tare da wannan kyakkyawar wallahi sunan ki sori, don wata ran a gaban ki za a soye raƙayau kuma babu abin da kika iya ki ce. In dai namiji ne babu abin da ba zai aikata ba in dai zai samu farin cikin da yake so. Shiru Ruƙayya ta yi cike da jin haushin Zulfa sannan ta ce, to yanzu anti ya kike ganin za a yi? Sai kuwa ta ce, haba sai ka ce ba mace ba, ke zaki san yadda zaki da bar miki. Sai kuwa ta ce, haba sai ka ce ba mace ba, ke zaki san yadda zaki ta bar miki gidanki, idan kuma ba haka ba ki ci gaba da shakar bakin ciki. Ruƙayya ta da gida duk jikinta a sanyi. Sai kuwa Barira ta ce, ai ni ban san mutum yana magana ba idan har bai tsaya a gabana ya faɗa ba. Ruƙayya ta juyo da sauri kamar mai jiran kiris ta ce, to an gaya miki tsoron ki zan ji? Sai kuwa Barira ta zo har inda take ta kalle ta sannan ta ce, ai ban san baki da mutunci ba sai kin taɓa ni. Ranar da kika taɓa ni ranar zaki ga abin mamakin da har ki mutu ba zaki gan shi ba. Yadda kika yi wa 'yar uwata dukan tsiya har gidan mijinta, sannan mijinki ya kasa taɓuka komai saboda kun gama da shi, to haka ni ma yau da ke zan da keki sai in ga mai hana ni. Da mugun sauri na yi kansu yayin da suka fara kokawa. Duka sosai Barira ke wa Ruƙayya, ni kuwa sai kuka nake ina raba su, amma ina har sai da Barira su kai Ruƙayya ƙasa ta yi ruwan cikinta, ni kuwa sai kuka nake ina riƙe ta. Amma ko gizau Barira bata yi ba, sai duka take kai mata. Cikin mugun gudu na shiga makota da gudun gaske gidan maman bebi. Allah ya taimake ni da sauri ta biyo ni. Sai dai abin da muka gani ne yayi mugun razana mu. Mu duka muka saki wani razananniyar ƙara daga ni har maman bebi da 'yar hayar gidansu Zulfatu. Na ɗan fara warwarewa kaɗan, gashi na fara zuwa makarantar Islamiyya da ta boko, sannan akwai malamin da take zuwa gida tana ƙara koya min karatun addini da kuma waɗansu abubuwan da ya kamata in sani. Alhamdulillah na samu yadda nake so, don kuwa babban burina shine in iya karatun addini sosai, kuma sai gashi yanzu na fara ganewa sosai yadda ya kamata. Muhammad kuwa da kanshi yake min dariyar wai na zama ustaziya yanzu. Muhammad ya ƙaro wayo sosai, duk da yanzu baya wajen mu, yana gidan su Aliyu. Dan tun ranar da muka je da shi muka yi mugun sabo da 'yan gidansu, kuma lokaci zuwa lokaci Muhammad yana kai shi gidansu har ya saba da su sosai. Mahaifiyarsa ce dai har yanzu take ɗanɗar, sai dai na fuskanci komai tun bayan da Muhammad ya yi min bayanin komai. Ina falo ni kaɗai ina bita karatuna, sai na ga Surayya ta fito da gudun gaske tana cewa, wow aunty, kin ga ashe Anti Zubaida so take ta yi mana zuwan bazata, ashe tun ɗazu jirgin sai ta zo zuwa ƙarfe 2 zaki ganta. Murmushi ne ma na yi sannan na ce, kai lallai ai gwara da kika faɗa min da wuri sai a shirya mata wani abu. Muna cikin maganar sai na ga ta fito daga ɓangaren ta tana jifa na da wani irin mummunan kallo, sannan ta ce, ke Surayya, dan ubanki ban hana ki zuwa wannan gun wannan yar shegun ba, ki wuce ki bani waje, banza mara kishin uwarta. Yarinyar ta wuce simsim tana hawaye, ni kuwa tsabar bakin ciki kasa ko ƙara kallon ta ban yi ba. Tabbas Anti Fati ta kusa da kai ni ƙarshe har in mayar mata da magana, amma ya zama dole yau dai kaɗai in yi magana don ce min shegiyar da take abin yana damuna. Kallon ta ne cikin ladabi da biyayya na ce, haba anti, me yasa kike son aibata ƴaƴan wasu? Kin tabbatar da cewa ni ɗin shegiya ce? Kin tabbatar da cewa ni ɗin ciki na aka yi ati? Wani irin mugun saukar mari na ji har a hannu biyu, wato ɓarin dama da hagu na ɗauke, wato ɓarin dama da hagu. Na ɗauke wuta na wasu sakanni saboda tsabar zafin marin da gigicewa har ma da ɗimaucewa. To masu saurari, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.